Wakilai daga Jami'ar Sule Lamido da ke Kafin Hausa a jihar Jigawa sun kawo ta ziyara tashar Muhasa Rediyo da Talabijin a ƙoƙarin buɗe sashen koyar da ilimin aikin jarida a jami'ar. Farfesa Mustapha Dan Malam ne ya jagoranci wakilan a ziyarar, inda suka gana da shugabanci da ma'aikatan tashar domin tattauna muhimman batutuwan da suka shafi koyar da aikin jarida da kuma muhimmancin samun haɗin gwiwa tsakanin jama'a da kafafen yaɗa labarai.
Ɗaya daga cikin dalilan da ya sa muka zo nan shine akwai kwamiti da aka kafa na ƙoƙarin tsara sashen koyar da aikin jarida a Jami'ar Sule Lamido a can Kafin Hausa. To, a cikin yanzu yadda abubuwa suke a zamanance, hukumar gudanar da jami'o'i da ake ce mata National Universities Commission ta fito da wani shiri wanda ita take ba da jadawali kashi 70% na jadawalin da ake koyar da ɗalibai a kowane fanni. Su kuma jami'o'i sai su tsara kashi 30 da ya rage wanda zai daidai da yanayin inda kowace jami'a take. Saboda akwai bambance-bambance da yawa da buƙatu daban-daban na koyarwa da ko koyo yanda zai tafi daidai da buƙatun inda jami'a take. To saboda haka a cikin wannan kashi 30 na abin da ake buƙata na koyar da ɗalibai 'yan jarida, muka ga cewar ba wai za mu je kawai mu zauna a jami'a mu rubuta abin da muke tunanin ɗaliban suna buƙata ba. Ya kamata mu zo industry, wato ainihin inda ɗalibai ɗin sukan yi aiki idan an yaye su, don mu ji daga wannan ɓangare menene suke ganin yake da muhimmanci wanda lalle lalle ya kamata a koyar da ɗalibai kafin a yaye su.
A yayin ziyarar, ƙungiyar wakilan ta samu tarba daga shugabar tashar Muhasa, Hajiya Aisha Sule, wadda ta bayyana muhimmancin wannan yunkuri wajen bunƙasa ilimin aikin jarida da samar da ƙwararrun 'yan jarida. Ta ce buɗe sashen koyar da ilimin aikin jarida zai taimaka wajen baiwa ɗalibai damar samun ilimi da ƙwarewar da ake buƙata a fannin yaɗa labarai, tare da haɗa ilimin aji da kuma ƙwarewar aiki a kafafen yaɗa labarai.
Alhamdulillahi, gaskiya mun yi farin ciki da zuwansu, saboda wannan zuwa zai ƙulla dangantaka tsakanin jami'ar da Muhasa Rediyo da Talabijin. Domin bayan su idan suka karantar da ɗaliban nan, ɗaliban nan na fitowa kuma su zo su nemi sanin makaman aiki a wajen mu kafafen yaɗa labarai. To gaskiya wannan dangantakar da zaman da aka yi aka tattauna ya fahimtar da su masu ƙoƙarin kafa wannan sashe na koyar da aikin jarida, sun fahimci irin abubuwan da ya kamata su yi la'akari da shi wajen kafa wannan sashe da irin darussan da za su koya wa ɗaliban nan, domin mu muka yi hulɗa da su, mu muka san irin ƙwarewar da suke da shi da kuma menene naƙasu a tattare da su. To wannan zaman ya ba su damar su fahimci wannan. Sannan kuma mun kafa ɗambar wani dangantaka na watakil mu samu musayan ra'ayi, ko kuma lokaci zuwa lokaci a gayyaci ma'aikaci ko daga Muhasa je wannan sashe domin koyawa ɗaliban nan abin da ya kamata su sani, musamman ma idan suka fito fagen aiki.